Abinda bai taɓa yi ba, an yi kashe-kashe a Zamfara, bai je ba. An yi kashe-kashe Maiduguri, bai je ba. An yi kashe-kashe a Katsina, bai officially bai je ba. An yi kashe-kashe a Kebbi, bai je ba. An yi a Kwara, bai je ba. An yi a Niger, bai je ba. Wasu gashi jiya waya da zai tafi Ogun, amma ya soke zuwan shi Ogun official visit. Yanzu zai zo ya yi wa mutanen Jos jaje. Yes, yana da kyau. Mu dan baka yi mana ba, ka bar mu da Allah. Mun dogara ga Allah. Allah ya yi mana. Ba ma kyashi, ba ma hasada. Duk abin da aka yi mai kyau, ko mun kankanta, za mu ce mai kyau ne, ya yi daidai. A je a yi wa mutanen Jos ta'aziyya. Amma jama'a, idan na ce zan zo maka ta'aziyya, zan zo maka ta'aziyya a cikin garinku, sai na hawo mota, sai na sauka a tashar mota. Daga tashar mota sai na zauna na wurin, na cewa ne kafin ma in zo, sai na ce maka mu haɗu a tashar mota da kai da babanka da danginka, da ina so in muku gaisuwa in koma. Ta'aziyya ce wannan? Jaje na zo yi? To amma loko abin da yake nan, ya sauka airport na Jos 5:49 p.m. exactly, Yakubu Gowon Airport. Kafin ya je la sarki, gwamnan Jos da bangon Jos da su Jonah Jang da su Lalong da su wane ne sun je tarbashi. Sai aka ce to ai za a zauna a nan conference room na airport na VIP. Aka zauna. Subhanallah, subhanallah. Jama'a, muna cikin problem, muna cikin problem. Kuma gwamnoninmu, Allah ya isa. Gwamnoninmu, Allah ya isa. Gwamnoninmu, Allah ya isa. Allah ya isa, ya isa. Mallam gwamnan Plateau, ga alama mutumin kirki ga al'ummarsa, ga alama yana tausayin jama'ar shi, ga alama yana son mutanen shi. Kirista ne wannan, ko shakka babu. Amma da ya zo bayani, wallahi roƙon shugaban ƙasa ya riƙa yi: "Ranka daɗe, ina roƙonka ka sami yanzu ɗin nan ko 'yan mintuna 2 ko minti 5, mu je inda wannan abu ya faru, ka haɗu da mutane, ka ji kukansu, su ganka ga ka kazo a matsayinka na uba." Yanzu wannan, gafata malam, sai an gaya wa shugaba zai haka? Zamanin Gwanki, duk tsiyar shi, lokacin da aka yi irin wannan, da ya je Johnson, a airport ya tsaya, ba cikin gari ya shiga ba. A lokacin nan ma ya mari wane ne? Gwamnan Plateau, ga shi da ran shi, ku tambaya security suna jin wannan maganar. Ka yi haƙuri mu ɗan shiga.